Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna fatan alkhairi da jinjina zuwa ga manyan malamai na sunna na jihar Kaduna wanda suka tattara ƙorafe-ƙorafai da jawabai wanda muka babba da shawara tun da jimawa game da cewa ya kamata lalle gwamnatin Kaduna ta duba sha'anin Shehu Hankaka da ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da hankaka, wanda na samu bidiyo daga shafin Malam Umar Shehu Zaria da suka jagoranci tafiya gidan gwamnati domin gabatar da wannan ƙorafi. Allah ya saka wa Dr. Sani Rijiyar Lemu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai wani kalma da ya amfani da ita wanda yake cewa idan za a biye wa irin wa'innan abubuwa, to da ko shakka babu gwamnati ba za ta huta ba, don mu muke da abubuwan kai ƙara daga kan abubuwan da yake fitowa daga bakin 'yan ɗariƙu. Amma tun da suka fito suka buɗe wannan ƙofa, to sun sani sun buɗe ƙofar da yake da wahalar rufuwa, kuma za su yi da sun sanin buɗe wannan ƙofa. Domin Dr. Sani yake cewa a cikin wani jawabi da ya lokacin ƙadiyar Malam, yake cewa akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce mun kai wa hukuma ta ɗauki mataki, wanda na farko cin zarafin Allah ne, wani abin ma cin zarafin annabi ne. Amma ya ce ba mu taɓa yi ba saboda mun zaɓi mu ci gaba da karantarwa da hujjoji har Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mutane. So amma kwatsam sai su suka fara buɗe ƙofar nan da bibiyan sahun malamai a karatukansu da duba wasu kalmomi da suka yi kama da abin da su suke tunani su ba samu daman juya shi. Alhamdulillah, duniya ta shaida cewa wayannan abubuwan da suka ɗauko abu ne wanda aka yi shi domin yaɗa propaganda, kuma wannan sharrin da suka ya koya muku ya koma musu. Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Bidiyoyi nawa muke da shi wanda wannan bidiyon idan aka bi diddigin su cin zarafi ne ga annabi? Karatuka nawa muke da shi a cikin littafan shehunan su? Akwai karatun da Shehu Ibrahim ya faɗa cikin tafsirin Firiya da tafsir, ya sifanta manzo Allah da jahili. Duk irin wa'annan akwai inda Shehu Ibrahim ya ba wa kanshi matsayin Allah, yace tarani muradan la muridan wa inna liliyal mulku wa tasrif. A lahira in an je ba uban da ake nema, ba wanda ake nema a lahira in ba ni ba, ba wanda za a nema, ni ba mai nema bane, ni za a nema a lahira. Kaga kenan an aje annabi a gefe. Yanzu ko akan wannan baitin yanzu muka ce za mu kai ƙara wajen hukuma, dan Allah akwai yadda yan ɗariku za su fitar da kansu. To shi gashi wannan faɗin cewa annabi hankaka ne duk fa ya riga kadiyan malawai. Faɗin cewa annabi raƙumi ne, wa iyaz billahi subhanahu wa ta'ala, wallahi duk ya riga kadiyan malawai. So amma dalilin ɗauko kadiyan malawai sai yasa aka fito da wayancan, saboda su dama suna yin, amma mun zaɓa mu ci gaba da karantarwa, tunda ba abu ne wanda suka fito suka sarraha shi kai tsaye wanda muka gan shi ba. Magana ce suka yi wanda sai mu fito mai wa'azi a kanta. Mu ma wannan karatukan ba wai an fito da su bane don ya zama kamar ramuwan gayya. Na farko dai Malam Lawai bai yi wannan abin da suke zargin sa ba, bai yi ba, kuma kowa ya tabbatar da haka, domin har aka yi zama aka gama ba su iya kore shi da hujjojin da suke tunanin suna da shi ba. So alhamdulillah, kadiyan shi Shehu Raƙumi Alkarmawi a kadiyan suna nema su shashantar da ita. To dama wanda muke ta ji shine kadiyarsa, kadiyan Shehu Mansur, wanda yake Shehu Hankaka kenan, wanda muke tunanin ya kamata mutanen jihar Kaduna su yi yunkuri mai kyau akai. So alhamdulillah ta'ala sun yi wannan yunkurin, ga ta kamar haka.
Mu ji yanda ya siffanta ya kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da hankaka. Subhanallah. Wanda wannan tsuntsu ne, mu abin da muka sani game da shi shine sharri. Ko a Hausa cewa ake hankaka mai da dan wani naka. Kaga wannan ba sifa bace mai kyau. Ga hadisi kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khamsun min ad-dawabi yuqtalna fil hilli wal haram. Dabbobi biyar ana kashe su duk inda aka same su. Ko da a cikin Ka'aba aka same su za a kashe su, saboda miyagu ne. A ciki sai ya ambaci hankaka. To a matsayin mu na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam muna ji muna gani wani yana kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan tsuntsu. Baicin kuma wasu abubuwa da ya faffada wanda duka petition din ya kunsa.
Taɓa daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fi fitina fiye da komai.
Mutane za su iya sacrifice komai na rayuwarsu akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane da shi wannan Mansur da ɗan gungu da suka fito, gaskiya a ce mu ahli sunna mu ja baki mai shiru, wannan yaudaran kai ne. Amma kuma mu mutane ne masu bin shari'a, shi yasa muka bi mataki da ya dace a hukumance, a constitution na ƙasa, muka aiko da wannan sako. Muna fatan idan gwamnati ta yi kunnen ƙashi a kai, in wani abu saɓanin wannan ya faru, wa ma alaina illal balag. Mu dai mun isar da abin da shine muke hange a matsayin gudunmuwa, kuma muna fatan gwamnati za ta duba wannan ɓangare.
Mun kalli social media yadda abubuwa suke ta tafiya su kai su komo. To idan ba a ɗauki mataki ba, to ba mu san yadda al'ummar da ke bayanmu, waɗanda muke jagoranta a masallatanmu da waɗanda muke jagoranta a wuraren wa'azuzzukanmu, ba mu san irin yadda za su harzuƙo su ce za su yi wani abu na ɗaukar doka a hannu ba wanda mu bai cikin tsari. Kuma muna kira zuwa gare su da kowa, duk waɗanda ke ƙarƙashin mu, cewa babu ɗaukar doka a hannu a cikin tsarin addinin mu kuma a tsarin aƙidan mu.
Da isar da ƙorafinmu cewa koke-koken nan da 'yan uwa malamai suka ambata, wanda yana nan a cikin takarda, ba sai mun bi harafi da harafi mun karanta ba, za ku gani. Muna so a duba kukan nan, sannan a auna shi da zaman lafiyan jiha, sannan a auna shi da mutuncin wa aka taɓa. Jihar gaba ɗaya tana iya rasa zaman lafiya a dalilin taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya komai namu na iya tsayawa a dalilin taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya kuma muna isar da uzurin waɗanda muke tare ba su samu daman halarta ba, kuma sun yi magana, kamar limamin Juma'a na Hayin Banki, Malam Ishaq, da kuma limamin Juma'a na Kawo. To a gurguje, abin da yake tafe da mu, kamar yadda takardar da za mu gabatar za ta bayyana, nan gamayya ne na malamai da suke karantarwa a bisa fahimtar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Kaduna da kuma kewaye. Zukatanmu sun zama iri ɗaya saboda kasancewan matafiyarmu iri ɗaya ne. Tun bayan faruwan wasu maganganu da bidiyoyi da suka yi yawo a social media na wasu malamai da suke wannan gari na jihar Kaduna. Malami na farko Shehu Mansur, kamar yana nan Tudun Wada, da malami na biyu Malam Usman Ɗangungu, da suka yi kuma aka yi ta yaɗa waɗannan maganganu. To lallai wayannan maganganu sun dame mu a cikin zuciya, don maganganu ne da mu a fahimtar mu sun taɓa kima da daraja da martaba na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bidiyoyin suna nan kuma bayanan duka suna cikin wannan ƙorafi kamar yadda za mu gabatar. To haka ta sa a wuraren karatuttukanmu da inda muke harhaɗuwa mukan tattauna, kowa sai ya zama abin na masa ciwo. Sai muka ga a wannan jiha ta Kaduna jiha ce fa tana da muhimmanci a arewacin Najeriya, kuma muna yanayi da mun fara jin daɗi na zaman lafiya da Allah Madaukin Sarki ya samar mana a wannan jiha bisa taimakonsa da datarwansa. Bayan kuma haka, jajircewa da ƙoƙari da gwamnatoci suka yi ta yi ganin cewa an zauna lafiya, mabiya addinai kowa ya yi fahimtan shi daidai ba tare da ya ƙetara abin da wani yake ganin girmansa ko abin da ya kama da haka ba. To haka ya sa muka ga ya kamata, kasancewan da yawan mu suna da mabiya, suna da mimbarori, mukan ji abubuwan da ake faɗa. To al'umma idan aka ƙyale su haka, irin waɗannan abubuwan na faruwa ba a ɗauki mataki ba, wasu za su iya tunanin ɗaukan mataki ko doka da hannunsu. To haka ya
Jama'a, ku yi haƙuri saboda bidiyon, wato hasken da ake amfani da shi ya ɗauke. So dai a taƙaice wannan shine saƙon da su malamai daga cikin malaman jihar Kaduna suka gabatar game da shi sha'anin Shehu Mansur, kuma muna goyon bayan su game da wannan shiri, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin taimake su akan wannan lamari. Insha Allah mu ma akwai namu saƙon da za mu sake aika game da wannan kadiya insha Allah, domin ƙara ƙarfafa su. Za ku saurare mu akan wannan insha Allah ta'ala ba da jimawa ba insha Allah.